Hakan ne ya sa mutane suka rinƙa yi wa Imhal dariya, suna cewa da shi bagidaje, mutumin daji, saboda ganin yanayin shigarsa ta makiyaya. Wata rana sai Imhal ya zo giftawa ta ƙofar gidan Sarkin Kisra. Aka yi sa'a kuwa a lokacin sarki ya fito daga cikin gidan sarauta zai fita rangadi. Kwatsam sai ya yi arba da sarki. Abinka da wanda bai san yadda ƙa'idar sarauta take ba, sai kawai ya ƙura wa sarki idanu, maimakon ya zube ƙasa gabansa ya kai gaisuwa, ai kuwa sai dakarun sarki suka afka wa Imhal da duka har suka kai shi ƙasa. Cikin fishi ya yunƙura ya watsar da su, su duka, duk da cewa sun kai su 20. Nan take shi ma ya rufe su da duka, duk wanda ya yi wa naushi ɗaya sai ya baje a ƙasa sumamme. Ko da ganin haka sai ragowar dakarun sarki suka zare takubbansu suka yi ca a kansa. Amma sai sarki ya daka musu tsawa suka saurara. Nan take sarkin Kisra ya sauko daga kan dokinsa, ya tako da ƙafafunsa ya zo har dab da Imhal, yadda har suna iya jin numfashin juna. Sannan ya dube shi cikin murmushi ya dafa kafaɗarsa ya ce, "A duniya babu abin da yake burge ni sama da jarumtaka. Tabbas na yarda kai jarumi ne, amma ina so in gwada jarumtakata a kan taka. Na san baka san ko ni waye ba, to ni ne sarkin garin nan." Ko da jin haka sai Imhal ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa yana mai kai gaisuwa da ƙasƙan da kai a gaban sarki. "Ka gafarce ni ya shugabana, ka sani cewa ni rayuwata gaba ɗaya a cikin daji na yi ta. Sau ɗaya a sati muke shigowa cikin garin nan. Yau ne ranar farko da na fara ganin ka a rayuwata. Ya shugabana, ka yi mini afuwa domin ba zan iya yin faɗa da kai ba." Ko da jin wannan batu sai sarki ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya haɗe rai ya dubi Imhal cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai wannan saurayi ma'abocin jarumtaka, ka yi sani cewa a nahiyar nan gaba ɗaya babu wani jarumi mai ƙarfi da kuma iya yaƙi kamata. Yau shekara 30 kenan ina gwagwarmaya da gumurzu, kuma sau 43 ina lashe gasar jarumtaka a ƙasashe 43 da ke cikin wannan nahiya tamu. Ko sau ɗaya ba a taɓa samun jarumin da ya lakuci jikina ba bare ya kai ni ƙasa. Na ga jarumtakar jarumai da yawa a rayuwata, amma ban taɓa ganin jarumi mai zafin nama da ƙarfin naushi kamar ka ba. Ina da tabbacin cewa idan muka fafata sai na samu nasara a kanka, duk da cewar na yaba da ƙarfinka. Ka sani cewa kana da zaɓi guda biyu, ko dai ka yaƙe ni, ko kuma yanzun nan na sa takobina na sare maka kai." Ko da jin wannan batu sai hankalin Imhal ya ɗugunzuma, ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine, ai bai kamata ya mutu ba yanzu, har sai ya gano asalinsa. Ko da gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai ya miƙa wa wani badakare hannunsa ya ce, "Ba ni takofinka." Ba tare da gardamar komai ba kuwa badakaren ya miƙa wa Imhal takofin tasa ya karɓa. Ko da ganin haka sai murna ta kama sarki, shi ma ya zara tasa takofin. A lokacin ne dakaru suka ɓullo suka yi musu da'ira aka sa su a tsakiya. Nan fa sarki da Imhal suka fara zagaye juna suna kallon kallo. Lokaci guda kowannensu ya ɗaga takofinsa sama suka ruga izuwa kan juna, suka rugunsume da azababben yaƙi, suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta da jarumtaka da abin al'ajabi. Sai da suka shafe sa'a guda suna wannan baƙin artabu, amma ɗayansu bai samu nasara a kan ɗan uwansa ba. Al'amarin da ya fusata sarki kenan, kuma ya cika da tsananin mamaki yadda aka yi wannan mutumin daji ya samu gagarumin horon yaƙi haka. Nan take sarki ya sauya salon yaƙi, ya dinga tsalle-tsalle da kwance-kwance, kawai sai ya ga Imhal shi ma ya iya duk irin abin da yake yi, tamkar tare aka koya musu yaƙin, babu wani bambanci. Ko da ganin haka sai sarki ya ja da baya taku 5, shi ma Imhal sai ya yi hakan, amma shi taku 3 kawai ya yi. Duk su biyun sai suka ƙura wa juna idanuwa na tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan. Kawai sai sarki ya rugo da gudu zuwa kan shi, shi ma sai ya rugo gare shi.
Kafin su haɗu, sai kowannensu ya daka wani tsalle sama, ya kai sara cikin mugun nufi a cikin tsananin zafin nama. Kowannensu ya kauce harin, takubbansu kuma suka sari iska. Amma kafin su diro ƙasa, sun gwara wa juna fuska, ai kuwa sai hancin kowannensu ya fashe. A saman suka sake kai wa juna hari, sai sarki ya samu nasarar yankan Imhal a ƙasan cibiyarsa, shi kuwa ya samu nasarar yankan sarki a gefen wuyansa. Kowannensu jini ya yi ta tsartuwa daga jikinsa, suka faɗo ƙasa a matuƙar galabaice. A guje dakaru suka rugo, suka ba wa sarki rawani ya ɗaure jinin da ke zuba daga jikinsa. Take likitan sarki ya shiga yi masa magani. Kawai sai dakaru suka ruga zuwa kan Imhal wanda ke kwance a ƙasa ya dafa rauninsa don tsaida jinin, suna niyyar hallaka shi. Sarki ya daka musu tsawa suka fasa. Kawai sai sarki ya dubi likitansa ya ce, "Idan ka gama da ni, ka je ka yi wa wancan yaron shi ma magani." Cikin gaggawa kuwa likitan ya gama yi wa sarki magani, sannan ya je ya yi wa Imhal. Sa'ad da sarki da Imhal suka yi, raunukan ba su yi zurfi a jikinsu ba. Tunda likitan ya fara yi wa sarki magani, sai zuciyar sarki ya kama tafasa, kamar za ta ƙone saboda tsananin baƙin ciki da takaici bisa ganin yadda a yau wannan baƙon saurayi ya karya alƙadarinsa na jarumta, wanda yake riƙe da kambun jarumtaka na nahiya gaba ɗaya. Bayan an gama yi wa Imhal magani, ya miƙe tsaye, sai ya zo gaban sarki ya rusuna ya yi godiya. Sarki ya dube shi cikin yaƙe ya ce, "Tabbas ka cika jarumi abin kwatance, amma ka saurari ranar da za mu sake saduwa a filin gasar jarumtaka, wadda za a yi a birnin Misira nan da cikar wata 3. Ko kana so ko ba ka so, sai ka shiga wannan gasa, kuma ina tabbatar maka da cewar sai na samu nasara a kanka, na kashe ka murus har lahira. Yin hakan ne kaɗai zai sa na huce bisa takaicin baƙin cikin da ka saka ni a ciki a yau." Ko da gama faɗin haka, sai sarkin Kisra ya dubi wani babban badakaren nasa, ya yi masa raɗa a kunne, sannan ya juya ya kama dokinsa, ya hau, ya kaɗa linzaminsa, ya yi gaba. Sauran dakarun gaba ɗaya suka rufa masa baya. Shi kuwa jarumi Imhal sai ya tsaya cak ya bi sarkin Kisra da kallo cikin tsananin mamaki. Imhal ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa, wai shin menene ya yi zafi haka har da sarki yake furucin zai kashe shi murus har lahira, alhalin ma ba su taɓa ganin juna ba sai yau? Akan wane dalili zai tsananta gaba a tsakaninsa haka? Ko da Imhal ya kasa baiwa kansa amsa, sai ya juya ya falfala da gudu ya nufi hanyar da za ta kai shi daji. Imhal ya ci gaba da gudu har sai da ya iso dajin da bukkarsu take. Yana cikin gudu ne ya hango tsoho Imzanu ya goyo jakarsa yana dogara sanda ya baro bukkar tasa can baya. Cikin kaɗuwa da matuƙar mamaki, Imhal ya ƙarasa wajen Imzanu da gudu, ya tare shi yana mai riƙe kafaɗunsa, ya dube shi ya ce, "Ya kai abba na, lafiya kuwa? Ina za ka je? Na ga ka ɗauko jakarka ka nufi hanyar cikin gari." Ko da tsoho Imzanu ya ga Imhal a tsaye a gabansa, sai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushin farin ciki. Har ya buɗi baki zai ce wani abu, sai idanuwansa suka kai kan raunin da ke kan ƙasan cibiyar Imhal. Cikin firgici Imzanu ya dube shi ya ce, "Yaya aka yi ka samu wannan rauni?" Ko da jin wannan tambaya, sai Imhal ya kwashe labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da sarkin Kisra, ya zayyane masa ba tare da ɓoye masa komai ba. Ko da jin wannan labari, sai hankalin tsoho Imzanu ya ɗugunzuma ainun, har idanuwansa suka ciko da ƙwalla. Ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ina so ka sani cewa kamar yadda ka kasance maraya a garin nan, haka ni ma nake. Iyayena da kakannina duk sun mutu, matata ta mutu tare da ɗan da ta haifa, kamar yadda na baka labari. A halin yanzu ba ni da kowa face kai. Wane irin hali kake tsammanin zan tsinci kaina idan na rasa ka? Ina mai tabbatar maka da cewa idan har ka halarci gasar da za a yi a birnin Kisra nan da wata 3, to tabbas za ka rasa rayuwarka, domin sarkin garin nan sai ya kashe ka. Zai haɗa gagarumin shiri ne ya yi amfani da ƙarfin sihirin tsafi wanda dole sai ya samu nasara a kanka. A halin yanzu Ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu sulale mu bar nahiyar nan gaba ɗaya. In dai muka isa wata nahiyar daban, shi kenan mun tsira daga wannan rikici na Sarkin Kisra. Duk inda muka tsinci kanmu sai mu fara sabuwar rayuwa, duk da cewar ni tsufa ya kama ni, ina da sauran buri guda ɗaya a duniya. Wannan buri kuwa ba na komai ba ne face son ganin aurenka. Ko da tsoho Imzanu ya zo nan a zancensa, sai Imhal ya rungume shi suka fashe da kuka tare. Tsawon 'yan daƙiƙu suna manne da juna, sai daga can Imhal ya janye jikinsa daga cikin nasa, ya dube shi ya ce, "Ya kai abba na, ka yi sani cewa ba zan yi maka gardama ba bisa wannan shawara da ka zo mini da ita, saboda na san cewa ni ban san sirrin da ka sani ba, duk wanda ya riga ka kwana, to dole sai ya riga ka tashi. Yanzu sai mu koma bukkanmu, mu haɗe dukkan kayayyakinmu gaba ɗaya." Imzanu ya gyaɗa kai ya ce, "Ai na ɗebo mana dukkan kuɗaɗenmu, idan mun shiga cikin gari ma yi guziri." Cikin alamun tsananin damuwa Imhal ya dubi Imzanu a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla ya ce, "Haba ya kai abbana, ai ko ba komai, na koma da baya domin ka nuna min inda ka binne mahaifiyata na yi mata bankwana, tun da rabona da ita tun ina ƙarami, sa'ad da ma ban samu kulawarta ba, ballantana ta san ni ko kuma ni na santa har na shaƙu da ita." Ko da jin wannan batu sai hawaye ya zubo wa tsoho Imzanu, ya dubi Imhal ya ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗana, haƙiƙa na so na yi babban kuskure, zo mu je na nuna maka ƙabarin mahaifiyarka." Ko da gama faɗin haka sai tsoho Imzanu ya juya da baya, suka koma zuwa can gaban bukkarsu, suka ci gaba da nausawa cikin daji suna bin wata hanya mai sauƙaƙiya, wacce shi kansa Imhal a iya tsawon zamansa a cikin dajin bai taɓa sanin akwai wannan hanya ba. Kawai sai tsintar kansa yayi a cikin waɗansu ganyaye waɗanda suka sa dajin gaba ɗaya ya yi duhu. Bisa dole suka kunna wuta a jikin itace don haska hanya. Imzanu ya ci gaba da yi wa Imhal jagora, sai ga su a bakin ƙofar wani ƙaton dutse mai girman gaske. Da isowarsu bakin ƙofar kogon, sai Imzanu ya haska cikin kogon domin ya ga lafiyarsa, sannan ya juyo ya dubi Imhal ya miƙa masa wutar icen a hannunsa ya ce, "A cikin wannan kogo na binne mahaifiyarka, ka shiga ciki za ka ga kabarinta sai ka yi mata bankwana. Domin ba zan iya sake kallon kabarinta ba, hakan zai sa na sake tuno da abin da ya wuce a can baya. Amma ka hanzarta domin mu yi tafiyar da ke gabanmu." Cikin matuƙar sanyin jiki, Imhal ya karɓi wutar icen, sannan ya kunna kai zuwa cikin kogon dutsen, yana tafiya da ƙyar kamar ba zai iya ɗaga sawayensa ba. Yana shiga kuwa ya hango kabarin na mahaifiyarsa, kai tsaye ya tunkari inda kabarin yake, yana mai ƙura masa idanu a lokacin da hawaye ya fara zubo masa. Da isarsa gaban kabarin sai ya durƙusa a gabansa, ya kifa fuskarsa a kan kabarin, sannan ya fashe da matsanancin kuka. Tsawon 'yan daƙiƙu yana cikin wannan hali, sannan ya ɗago ya ƙura wa kabarin idanu ya ce, "Ya ke mahaifiyata, saboda me za ki tafi ki bar ni a lokacin da na fi buƙatar ki fiye da komai? Me yasa kika tafi baki faɗi ko waye ubana ba, kuma baki faɗi asalinmu ba? Shin hakan kike son rayuwata ta ƙare a cikin kaɗaici, gami da takaici kamar yadda taki ta ƙare? Wane ne Imhal, sunan da kike yawan ambata a koda yaushe? Idan har ba za ki iya buɗe baki ki gaya min amsar tambayoyina ba, yanzu ina mai kasancewa ina jiran fatalwarki domin ki zo min a cikin barcina. Ba zan taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ba a rayuwata har sai na gano asalina." Ko da gama faɗin haka, sai Imhal ya sake fashewa da kuka a kan kabarin, sai da ya jima yana kukan sannan ya miƙe tsaye ya fice daga cikin kogon dutsen, yana waigen kabarin yana zub da hawaye. Har ya isa bakin ƙofar kogon zai fita, sai ya waigo ya dubi kabarin ya ce, "Ya ke ummata, na yi miki alƙawari zan rayu a cikin wannan duniya komai rintsi da tsanani har izuwa lokacin da zan gano asalina, zan dawo na sanar da ke." Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya fice daga cikin kogon. Yana fitowa ya iske tsoho Imzanu a zaune Ya kishingiɗa da jikin dutse har ya fara bacci saboda gajiyar tafiyar da suka yi. Motsin takun sahun Imhal ne ya sa ya farka daga baccin cikin yanayin damuwa. Imzanu ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa na gaji ainun, kuma gashi tsufa yana taɓa ni, ina ganin cewa ba zan iya takawa da ƙafafuna ba yanzu, sai dai mu bar wa gobe da safe, amma yin hakan yana da haɗari domin ina ji a jikina cewar sarki zai iya turowa a kama ka domin ya tsare ka a kurkukunsa don kada ka gudu ka bar garin." Kafin tsoho Imzanu ya gama rufe bakinsa, sai suka jiyo sautin takun sahu daga can nesa, alamar takun sahu ne na mutane da yawa, kuma inda suke aka durfafo. Ko da jin haka, sai Imhal ya yi wuf da sauri ya suri tsoho Imzanu, ya goya shi a bayansa, ya ɗaure shi tamau, sannan ya ruga izuwa kan wata bishiya mai tsaho, mai tsahon tsiya, wacce can ƙarƙashinta ganye ne manya-manya wanda suka ba da duhuwa. Kamar ƙadangare na hawa bango, haka Imhal ya rinƙa hawa kan bishiyar da gudu, kai ka ce ba sama yake hawa ba. Cikin daƙiƙu kaɗan ya isa ƙarshen bishiyar, ya yi lamɓo a kan wani reshe. Shi kansa Imhal idan ya leƙo ƙasa baya iya jiyo motsin komai saboda nisa. A daidai wannan lokaci ne dakaru a cikin baƙaƙen kaya kimanin su 1000 suka iso daidai ƙofar kogon dutsen da gudu. Dukkaninsu suna riƙe da takobi tsirara kuma sun rufe fuskokinsu. Ko da tsoho Imzanu ya hango waɗannan dakaru daga can saman bishiyar da yake kai, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfin gaske, ya firgita ainun, ya fara ƙoƙarin tuno da wani al'amari wanda ya faru a shekarun baya, amma sai ƙwaƙwalwarsa ta kasa tuno masa da komai. Dakarun masu baƙaƙen tufafi na isowa sai suka tsaya suka yi curko-curko suna kallon kallo da waige-waige. Nan dai shugabansu ya rarraba su zuwa gabas da yamma, kudu da arewa. Suka bazama neman inda Imhal suke. Har cikin wannan kogon dutse inda kabarin mahaifiyar Imhal yake, sai da suka shiga suka duba. A daidai wannan lokaci ne Imhal ya yi ƙundumbala ya sanɓalo ƙasa daga can saman bishiyar. Ƙarar durar ƙafafunsa ƙasa ne ya sa dakarun suka farga suka baro inda suke da gudu, amma kafin su iso inda suka bari, tuni Imhal ya falfala da azababben gudu goye da tsoho Imzanu. Ai kuwa sai aka kasa tsere tsakaninsa da dakarun nan. Ho ho ho, idan za ni ta tarar da muje sai abin da hali ya yi. Duk tsananin gudu irin na Imhal, sai gashi waɗannan dakaru suna rufa masa baya, har ma suna neman su cin masa, amma suka kasa. Ko da dakarun suka ga an shafe daƙiƙu masu yawa sun kasa cimma Imhal, duk da tsananin nacinsu gami da horon da suka samu da juriya, sai suka fara zaro kibiyoyi suna ɗanawa a kan baka suna harbawa Imhal. Imhal na cikin gudu sai ya ji kibiyoyi suna wucewa ta samansa da gefensa, har ma sai da wata kibiyar ta tafki gefen kunnensa. Ai kuwa jini ya yi tsartuwa, al'amarin da ya matuƙar girgiza hankalinsa kenan, ya ƙara ƙarfin gudunsa. Amma babban abin da ya ƙara tayar masa da hankali shine tunowa da tsoho Imzanu wanda ke goye a bayansa, wanda a koyaushe bisa tsautsayi kibiya za ta iya zuwa ta soke shi. Ko da ayyana hakan, sai ya sa hannayensa ya juyo da goyon Imzanu daga bayansa zuwa gabansa, ya ci gaba da falfala gudu a haka. Kaito, tsautsayi baya wuce ranarsa. Imhal na cikin wannan azababben gudu ne kibiya ta zo ta soke shi a duga-diginsa na ƙafar hagu. Take kibiyar ta nutse ta hudo waje. Imhal ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafin da zugi da ya ji, ya yi taga-taga kamar zai kife ƙasa. Amma sai ya yunƙura cikin zafin nama da tsananin juriya ya take ƙafar a haka tana zubar da jini, ya ci gaba da falfala gudu. Naci dambun kuturu. Ko da dakarun nan suka ga Imhal ya ƙi daina falfala wannan gudu, duk da cewa kibiya ta soke shi a ƙafa, sai su ma suka ci gaba da falfala gudu, suna daɗa zubo masa ruwan kibiyoyi ta kowane fanni. Har Imhal ya iso dab da ƙofar cikin gari, dakaru ba su cin masa ba.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi kashi na biyu.
Mu haɗu da ku a cikin kashi na uku domin jin ci gaban wannan labari. Tare da ni, Momi Kurna.